Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskar tamu a wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC, sai kuma Mr. Ben Shemen, darakta a gidan rediyon Najeriya to Voice of Nigeria, da kuma Dr. Yusuf Harande, dan jarida mai sharhi kan al'amura a Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. Abubuwan da za mu tattauna a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar har da hasashe da Janar Buratai, shugaban hafsoshin soja na Najeriya, ya yi na cewar akwai yiwuwar yaƙi da ta'addanci ko kuma ta'addancin shi kanshi zai ci gaba da kankama hannun da shekara 20 a cikin Najeriya. Muna kuma ɗauke da wani bayani akan matsalolin tsadar rayuwa, tashin farashin kuɗin waje da tashin farashin jiragen sufuri da dai sauran al'amura, har da tafiye-tafiye na ƙasa, inda ake ganin cewa farashi yana hauhawa fiye da kowane lokaci a tarihin Najeriya. Malam Nasiru, bayanin nan da muka ga Janar Yusuf Buratai ya yi, wato shugaban sojojin Najeriya, na da tada hankali na cewar ya yi hasashen hannun da shekara 20 masu zuwa za a ci gaba da samun matsala ta ta'addanci. Ka karanta wannan labarin, mai ka fahimta dalilansa da ya yi wannan hasashen kwana 3 bayan da aka yanka sama da mutane 60 a Zabarmari ta jihar Borno?
To wato ina ganin wasu shugabanni ya kamata su riƙa sanin me za su faɗa. Ko da abin da ya faɗa gaskiya ne, to bai kamata a ji daga bakinsa ba. Idan ko an ji daga bakinsa, yanzu mutanen Auno, mutanen Zabarmari, mutanen Jibiya da mutanen Kanoma me za su ce idan sun ji wannan abun? Me za su yi? Kullum a guje-guje suke, da su da matansu da 'ya'yansu. 'Yan bindiga na nan suna kai musu hari, su kama su, su yi fyaɗe ga matansu, ga 'ya'yansu. A ce za su zauna a cikin wannan halin shekara 20, kuma wani mutum ya zo ya riƙa gaya musu wai sai an shekara 20 nan gaba kamun a warware wannan matsalar, a ce za a zauna lafiya?
To Ben, kana ganin akwai wata hujja da Janar Buratai zai faɗi haka a daidai wannan lokaci, ko da yake watakila bayanan da muka gani yana cewar akwai buƙatar haɗin kai da al'umma da sojoji da masu faɗa da gwamnatoci da ƙasa da ƙasa domin a yi wa matsalar nan taron dangi, in ba a yi haka ba yake hasashen cewa hannun da shekara 20 za a ci gaba da wannan fafutukar?
Ai ni ban gani ya yi wauta ba inda ya ce in fa ba doka matakai yanzu haka ba, ga fa lokaci da zai ɗauka har a gama yaki da ta'addanci a nan Najeriya.
Amma ba ka ganin shi kan shi ya kamata ya hana wannan, domin shi ne shugaban tsaro na soji shekaru 6 da aka ba shi wannan mukami?
Ai shi ɗaya ba zai iya ba, shi sa ya ce kowa fa a zo tare, a zauna tare, a gudu tare, a tsira tare.
No, shugabancin shi nake magana. Ai dama ba shi kaɗai ne soja ba, ana wai irin shugabancin da yake wa sojoji, ba ganin kasawar da ake ta gani in ma za a shekara 20 nan gaba cibiyar tushen shi ya ba da shi, domin har yanzu ana neman masu sauka domin sun kasa.
Ba wai shi kan shi kadai shine sojan Najeriya ba, amma tunda shine shugaban, ya kamata tunda yana jagoranci, to akwai sojoji da suke bin shi a baya, akwai yan Najeriya da ya kamata su mara wa sojoji baya. Saboda haka misali, in ka lura su waɗanda suke sace-sacen nan ko na mutane ko kuma a kashe mutane, za ka gan akwai talauci a ciki. Gwamnati nan, gwamnoni ana misali, saboda Allah me yasa duk da cewa shugaban kasa ya tashi ya rattaba hannu a executive order inda ya ba a Local government yanci na kuɗi ko kuma majalisu na jihohi, ga ku dai an ba ku kuɗaɗen ku, ku yi abin da kuke so, amma fa yan Najeriya su ji daɗi abin da kuke yi. Amma za ka ga dukkan gwamnati na sun mamaye ko ina. Za a gina kasuwa ne sai da gwamna, za a yi hanya ne sai da gwamna, za a yi yar asibiti dan asibiti ne sai da gwamna. Saboda haka a sake a duba a duba. In ka lura har ma shi Buratai ya hada da addu'a. Wallahi Umar, in na je inda sojoji suna yaƙin nan, wani lokaci zaka ga musulmi za su yi sojoji za su yi irin sallar nan, zaka ga kristoci suna ba su kariya, sojoji su ma krista za su yi, zaka ga su. Saboda haka in dai mutane ba su san ko menene wayannan suna fuskantawa a cikin dajin Allah ba, haka ɗin nan ne za a yi ta gani kamar sun gaza ne su wane ne. Yan majalisa, in an ce ga kuɗi da za a ba mutane nan, a ba su. Wani lokaci kuma a ba su a makare. Wannan abun ba kamar shayi ba ne wanda ina jin yunwa in je can ga mai shayi, malam buga man kwai, ba ni ka sa man Lipton, ka ba ni kaza, minti 10 na fara sha. Idan suna nema tankoki, ina suna nema, mun magana Super Tucano nan, Buhari ya placing order, an kai shekara 3 ba kawo tukuna ba. So da haka ya kamata a duba a yadda shi Buratai ya faɗa, a ba su goyon baya, kowa fa ya zo. In ba haka ba gaskiya kaga dama an ce gaskiya daci take. Shi ya ce in ba a zo tare ba gaskiya abin da zai iya ya doka wannan lokacin, amma bai ce lokacin kenan ba.
Dr. Harande, shekara 20 da shi Buratai yake hasashe cewa in babu irin wannan haɗin kan za a samu ta'addanci ya ci gaba. Ba ka ganin watakila rashin samar jami'an tsaro kayayyakin yaƙi da suke buƙata a kan lokaci da kuma daɗewar da sojojin suke daga ba a canza musu aiki ba, da aka ce wata 6 ne, in ma ta ƙure shekara ɗaya, Majalisar Ɗinkin Duniya da tsarin aikin soji ya ce a canza sojojin wurin daga su koma gida a canza su. A yanzu a yankin Borno akwai shekara 4, shekara 5 ba a canza su ba. Irin waɗannan kuma da rashin kula da haƙoƙin sojojin nan da waɗansu matsaloli na shugabancin da wasu an dakushe su ba su yo sama suka ci gaba suka samu mukamai suka ci gaba ba. Waɗannan ai suna cikin matsalolin, ko ba maganar kuɗi, matsalolin gudanarwa yana isa wannan yaƙin in dai haka su Buratai ke riƙa shi ake gan cewa zai iya ci gaba ya kai shekara 20 kenan aiko.
Ai wannan magana ma babu ma ja a cikinta. Idan har za mu ɗauka mu ce Buratai ya ce shekara 20 nan gaba, to ai kuwa ƙila abin da ya hango shi ne yana tunanin ƙila nan da shekara 20 za a ci gaba da tafiyar da al'amuran tsaron ƙasar nan ne kamar yadda suke yi a yanzu. Wanda idan har hasashen shi haka ne, ba za a samu sauyi ba. Haka yadda su suke yi, za a kawo jami'an hafsoshin nan su yi yadda suke so, su yi shekaru yadda suke so, su yi yadda suke so. To lallai in haka ya faɗa haka, to ya tabbata hakan kuwa za a iya ganin haka, zai iya hasashen shi ya tabbata. Amma muddin zai zama na cewar ba za a yi abin da suke yi ba, ba za dai na ɗaya a dinga ba da kayayyakin aiki a lokacin da ake so ba, sai lokacin ba a lokacin da ya dace ba, sai a lokacin da su manyan suke ganin ya yi musu daidai.
Amma shi bin yana ganin gwamnati ma ba ta ba su kuɗaɗe da kayan aiki a lokacin da suke buƙata, akan samu jinkiri.
A'a, ba zan yarda da wannan ba. Dalili kuwa shine, ai kar ka manta ba, shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro shi ya fito ya ce ana kashe kuɗi, shugaban ƙasa yana ba da kuɗi, ko kuma shugaban ƙasa ya ba da kuɗi fiye da gwamnatocin da aka yi a baya. To kana so ka ce min kenan wannan shi mai ba mu shugaban ƙasa shawara ƙarya yake yi? A to ai ko karan sai dai a ce ko gaskiya ko ƙarya, tun da shi ya furta ya ce ana ba da. To ashe kuwa akwai kuɗin, sai dai a ce ba a kashe kuɗin yadda ya kamata, wanda kuma akwai buƙatar a zauna a yi bincike mai zurfi a gano. Amma ba haka ba, ina ni ma zan iya yarda da abin da ya ce, tunda ai ya san yadda ake gudanar da harkar tsaro in ya kuma sanya ake yin sa. Amma muddin za a bi tsarin aikin soji, za a bi dokoki yadda suka kamata, za a kashe kuɗi yadda suka dace, ina mai tabbatar maka da cewar babu yadda za a yi a shekara ɗaya ba a yaƙi Boko Haram a ƙasar nan ba. Idan har Amerika za ta iya shigowa Najeriya cikin 'yan sa'o'i ta fitar da ɗanta, ta fitar da shi a ƙasar nan, ta ƙwace shi a hannun 'yan ta'adda, to ina mai tabbatar maka babu dalili, ba ma hujja bace Malam Umaru, wai a zo a gaya mana cewa za a yi shekara 20 kamun a ci yaƙi da 'yan Boko Haram. Ban taɓa yarda da wannan ba.
Malam Nasu, wata matsala da su kansu sojojin suke fuskanta Ana zargin ba su da haɗin kai ma tsakanin su. Shin matsalar haɗin kai baka a rashin haɗin kai baka ganin tana gaba-gaba a kan abin da ya sanya yaƙin nan ya ƙici ya ƙicin yawa, domin kowannensu ana zargin ta gabansa yake yi, babu haɗin kai? Taro ma da suka yi na haɗin gwiwa ko baiwa shugaba Buhari matsayi bai ɗaya a kan sha'anin tsaro a ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara Janar Monguno, amma daina irin wannan zaman.
To, a duk duniya ƙasashen da suka ci gaba ma akwai irin wannan zaman doya da manja tsakanin rundunonin ƙasar. Kama a Amurka ana samun wannan, a Ingila ana samun wannan, amma baya hana su haɗa kai su aiki yadda ya kamata. Akwai zargi tsakanin kowanne da kowanne, FBI da CIA da su ma'aikatar tsaro da su kansu sojojin. Haka a Ingila GCHQ da sauransu duk ana samun bambance-bambance, amma wannan baya hana su idan akwai wani abu da ya kamata a tunkara na ƙasa su haɗe kai su yi shi. To wannan abin na rashin haɗin kan nan za ka ga cewa sojoji sun je suna abinsu daban, Air Force kuma sun tafi wani guri suna nasu daban, babu wani abu da yake haɗa su. To wannan abin da ya jawo shine wato karya ofishin shi mai bai shugaban ƙasa shawara da wasu mutane suke ƙoƙarin yi har yanzu, wanda idan dai ba a bar wannan ofishin ya yi aikin da yake ba kamar yadda yake a ko'ina a duniya, to har abada a tarwatsa abubuwan za su tafi, ba za a iya haɗa kan zaren ba yanda za a iya kai farmaki inda ake so da sojan ƙasa da sojan sama, in ma da ruwa har da sojan ruwa.
Ben, matsalar sawo makamai, shugaba Buhari cewa ya yi ba za a riƙa kwangiloli ba, za a yi tsarin kwangilar gwamnati da gwamnati. Kuma ma'aikatar tsaro a ko'ina a duniya su aka sani da sawo makamai da yin kwangiloli. Amma an zargin da ake yi shine tun da Buhari ya zo yana mulkin Najeriya ba a yi tsarin da ya ce a yi na kwangila tsakanin gwamnati da gwamnati ba. Har yanzu da 'yan kwangila ake aiki domin irin wanda da ake zargin sun faru a gwamnatocin baya ta hanyar kwangiloli. Me yasa sojoji ko rundunar soja na Najeriya ke ba da kwangiloli ba ma ma'aikatar tsaro ta ƙasa ba?
Wato daidai ba za na iya ce gashi gashi a tabbacece wai haka ne ba. Amma abin da na sani, na gan gwamnatin Najeriya da China sun rattaba hannu inda za a yi gwamnati da gwamnati a kawo kayakin yaki.
Amma shi kaɗai ne muka gani tun da shugaba Buhari ya zo.
Eh to, wani lokaci akwai tun da tsoro ne, wani lokaci akwai wasu abubuwa da ba a gani. Don saboda mai wasu abubuwa na yaki ba dole ba ne sai kowa da kowa ya sani. To banda
Kana nufin dai kamar sojojin ba su ba da kwangiloli kenan na sawo makamai?
A gaskiya ban ce ba, amma in ka lura kuma da gwamnati a Nigeria da na America, tunda muna magana da Super Tucano ɗin nan, jiragen nan na yaki ne wanda American Air Force su suke kikiro za a sayarwa yan Nigeria. In ka lura na su ma sojan na ruwa haka din ne zaka gan akwai yarjejeniya da su da gwamnati na South Africa. Banda haka lokaci da a nan program din sai muka ji wai babu haɗin kai tsakanin wayannan dakarun. A Operation Lafiya Dole a tabdin Chad, Lake Chad, zaka ga inda akwai abin da ana ke masu a ce masu marine police, yan sanda ne na ruwa. Banda haka akwai amphibious na sojoji, su ɗin ma na ruwa ne. Akwai kuma na soja na ruwa, nan suke aiki tare. In ka gan inda akwai sojoji za ka gan uniform irin uniform kashi ɗaya, amma in ka duba rank ɗinsu za ka ga wannan na da rank na navy, za ka gan na air force, za ka gan na army, amma uniform din da daidai yake, rank din kuma daban. A ko suna tare. In ka lura ma yan sanda ma suna sa irin wannan uniform din, civil defense suna sa wannan uniform din don su sake su yi wannan yaƙin tare. Abubuwa da nake gani kenan da nake zuwa Maiduguri.
Dr. Harande, haɗin gwiwa ba a wurin sa uniform ba ne kawai ake ganin tasirin shi, wato ya fi ƙarfi a ƙoli inda hafsoshin tsaron suke tsara yaƙin bai ɗaya kuma su riƙa ba juna bayanan sirrin ayyukan juna domin a je bai ɗaya. Kuma wannan a ofishin mataimakin mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ake yi. Kowane sati ya kamata a yi, amma ina jin wata 6 tun da shugaba Buhari ya zo Aka daina wannan taron, har yanzu ba a yin shi, wanda ana gan shine babban matsalar da ya sanya shugaban kasa bai da bayanan ainihi na gaskiya akan halin da ake ciki, sai dai ana tura mai bayanan da yake kwantar mai da hankali, amma a zahiri in barna ta zo sai ya mamaki cewa ya aka haka ta faru.
Ba mamaki ba ne, kar manta 'yan watannin baya lokacin da aka yi dan samu wata takaddama a ita fada shugaban kasa, lokacin marigayi mai shugaban ma'aikata na shugaban kasa yana raye, an samu wannan takaddama tsakanin shi da mai baiwa shugaban kasa shawara a fannin tsaro, wanda idan baka manta ba ai ta fito karara cewar akwai abubuwa waɗanda suke ake yin su ba daidai ba, wanda kuma inda a ce tun a wannan lokacin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi matuƙa hanci an ainihin kawo ƙarshen ta a wannan lokaci, da ba kai inda ake ba a yanzu. A wancan lokaci ai in ka duba wasiƙa shi ka ji bayanai da ya yi wanda ya tabbatar maka da cewar shugaba Muhammadu Buhari baya samun waɗansu bayanai na sirri waɗanda suka shafi tsaro a ƙasar nan wanda suka dace. Dan da yana samun su kuwa da bata kai ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara ya rubuta wannan zungureriyar wasiƙar ba. To kuma idan aka sauko yanzu a matakin da ake yanzu, wanda za a ga cewar ana samun rashin jituwa a tsakaninsu, to ba wani abu ne Malam Umaru, babu kishin ƙasa ne abu na farko kenan. Saboda idan akwai maganar kishin ƙasa, kamar abin da Malam Nasiru ya ce ne, ko ina ana samun wannan matsala a ƙasashen duniya, amma me abu na farko da yake mata a fara sa a gaba shine ƙasa, ba wai ainihin ni abin da nake so makaina ba. To idan aka je zaka tarar da kila ma matsalolin sun samo asali ne a wajen ba da kwangiloli wanda ba kowa ya sani, ko kuma a Najeriya an riga an san da cewar kwangilolin nan da ake ba da na siyo makamai ba ana ba da su ne gwamnati da gwamnati ba, akwai waɗansu a tsakani. To kila tun a nan ma kila wannan baraka take samo asali, kila su wa'annan masu ji da kansu a gaban harkar tsaron na gwamnati suna ganin cewar an musu ba daidai ba, to shi kila shi yake haddasa wannan, wanda kuma idan har za a ci gaba da haka, to Umar Faruk babu yadda za a samu ainihin abin da ake buƙata, musamman a kawo ƙarshen matsalar nan ta tsaro a Najeriya.
Malam Nasiru, tsadar rayuwa bayan dai matsalar tsaron nan ta kai mu al'umma intaha. Na ga babban banki na Najeriya ma ya ƙara ba da tabbacin matsalolin rayuwar, inda darajar naira take ta yin ƙasa in aka auna ta da kuɗaɗen ƙasar waje, wanda yana da mu'amala kai tsaye, dangantaka kai tsaye tsakanin tsadar rayuwa da canjin kuɗi na ƙasa. Yanzu jiragen sama kuɗin ya yi hauhawar gwauron zabi, kuɗin motar sufuri ma tsadar sufuri ya ƙaru domin ƙarin farashin mai. Amma babban banki yana nuna cewa matsalar cin hanci da rashawa da wanda da wawurar duki al'umma da ake yi na taimakawa wurin ƙara karya darajar naira, domin masu neman kuɗin waje su canza su ko ta halin kaka kullum ƙaruwa suke domin kuɗin su yi musu yawa a hannu. Me za ka tsokaci akan wannan?
To, a makon da ya wuce, wato Alhamis da ta wuce, ana canja dala a hukumance a naira 381 da santi 20. Kuma in ka je kasuwar 'yan canji ana canja dai wannan dalar naira 480. Amma ita kuma pound na Ingila a hukumance ana canja ta a naira 516 da kobo 12. Kuma in ka je siya za ka siye ta a naira 660. To kaga duk wanda yake harka da harkokin waje na siyo abubuwa a waje ya tashi daga aiki kenan. Kuma yawancin abubuwan duk da ake Najeriya ta dogara ka'in da na'in gaya wajen shigo da abubuwa daga ƙasashen waje. Shi yasa ka ga tsadar rayuwa ta ƙaru. Kuma inda aka yi za ka gane cewa kuɗi idan an kwashe su a gwamnati ana ƙoƙarin ɓoye su, nan ne dala take tashi. Bai fi lokacin da aka yi korona ɗin nan ba. Domin a lokacin duk da cewa ba jirgin da yake tashi yana zuwa kowace ƙasa, ba wani cinikayya da ake tsakanin ƙasa da ƙasa, ba abin da ake yi na hulɗar kuɗi, sai ka ga cewa wai a lokacin ma dalar ta yi tashin goron zabi. To wanda izo daidai da shimfiɗar da kai a wannan tambaya da kai mun Na cewa me yasa ake ganin dala tana tashin goron zabi, wato kamface kuɗin da ake ne, kuma ana so a tara su a cikin kuɗin ƙasashen waje domin ya fi daɗin riƙo kuma ya fi daɗin ajiya. Sai a je duk sai a saye kuɗaɗen da suke wato kasuwar canji, sai ka ga sun mai da su a akwatuna ƙanana maimakon a kawo kuɗi a cika ɗaki da shi da naira ba. Wannan shi ne.
Benjamin, 'yan kasuwa suna kuka a yanzu cewa rayuwar mu'amala ta kasuwanci ba za ta yiwu ba tun da dola ta haura naira 450. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga raya masana'antu, samar da ayyukan yi, yaƙi da talauci a cikin ƙasa da dai sauran bukatu wanda babu shakka suna da mu'amala da tsadar kuɗaɗen ƙetare a cikin Najeriya. Me kake ganin gwamnati za ta yi domin tabbatar da cewa an ceto naira daga wato nutsewa da take yi a yanzu?
Umar, duk mata da take dafa abu, in dai ruwa na tabbata har yana zubarwa, ba dole ba ne wai sai an je an diba ruwan sanyi a sa a ciki don ruwan ya yi sanyi. Kagan shi ne mutum bature na ce quick fix in an zo wajen tattalin arziki.
Wato gyara nan take.
Aha, a yi gyaran nan take, a duba a gani me yasa ruwan nan na tabbatan haka, ba sai a rage ruwan ba, a wutan ba. To in an ce a zo fannin economic, ya kamata a ce shugaban kasa na da wani economic team wanda kwararru ne su, inda dai in an ce a fannin kaza ga sunan kamfani ne ga sunan, yadda za a shigar da kudade ga sunan.
Amma akwai wannan kwamitin ƙwararru masu ba shawara akan sha'anin tattalin arziki, kuma matakan da aka ga yana ɗauka kwanan nan na janye tallafi akan abubuwa da yawa, ana ganin duk wani tsari na shawarin ne da wannan kwamiti yake ba shi.
Eh, kagan Obasanjo da yana da masu ba shi shawarwari ko lokacin da ya rantsar da su sai ce ni fa na naɗa ku, amma ba dole ba ne na karɓa ko menene shawaran ku. A saboda haka Umar, ya kamata a duba abin da bature na ce gross domestic product. Akwai recession da ke nan kasan, duk faɗin naira duka barwal ya faɗi. Saboda me za a iya a yi? Ina kamfanin mu suna aiki? Ya kamata a ce suna aiki. Akwai NEPA, akwai wutan lantarki wanda duka kamfanin ya kamata a ce za su samu kuɗin, za su samu wutan lantarki a kamfanin su yi aiki. Amma za ka ga duk lokaci da ba su da kuɗi sai a je wajen mutane, yanzu na mun kara kuɗi. Ya kamata a ce inda ake generating wannan wutan a GenCo kenan, inda ake distribution company kenan, da irin commercial waɗanda za su sayar da wannan wutan, ya kamata a haɗa kai a san abubuwa da za a yi. Noma kuma ya kamata gaskiya a duba noma. An yi noma, amma fa in ka duba fadace-fadace da ake manomi da makiyaya, gaskiya akwai matsaloli nan wurin.
Ai yanzu biyan magana faɗa tsakanin makiyaya da Fulani kamar ba shi ke da matsala ba, kamar satan mutane da hana mutane zuwa gona da zuwa ƙone gonakin su ko a ƙwace musu abinci.
gaskiya ina Eh, wato yadda za a ce akwai abubuwa da yawa, wannan kuma na a ciki. In ka lura yanzu haka, malam, a jiya kona maka gona, a yanzu haka an kona maka gona da wakenka da shinkafa ka da doro ka da gero ka duk sun tafi. Ya za ka yi? Dole ne ka koma kasuwa. Kasuwan kuma su da sun zo neman ma ba sa za ka gan a irin hahawan farashin abubuwa sosai a Najeriya. So gwamnati su duba su gani.
Sha'anin tattalin arziki, Dr. Harande, ya zo da matsala mai yawa. Ga shi dai ana maganar tamowa ta kunno kai a Najeriya a karo na biyu, bayan da a ba shekaru 2 da suka wuce gwamnatin Buhari ta kuɓuta daga wannan matsala ta tamowa. Farashin mai yayi ƙasa, har yanzu bai yi tashin da ake tsammani zai farfaɗo ba. 'Yan ta'adda ga sunan suna ta ƙara miyagun ayyuka har da ɓangarorin da ake haƙo mai da ke sauransu. Sha'anin noma da nan ne ake neman ya zama ya maye gurbin kuɗin shiga ga talaka in aka auna da kuɗaɗen mai da suka sauka, shi ma ya zo ya samu cikas domin matsalar tsaro. Ina ne makomar ƙasa cikin wannan lalura da ake ciki?
To gaskiya makomar Najeriya idan har aka ci gaba da irin wannan tafiya, babu shakka durƙushewa ko za ta yi.
Domin me kuwa? Saboda ai ƙarfin tattalin arziki na ƙasa shi ke riƙe ƙasa. Kuma ta ina ƙarfin tattalin arzikin ƙasa yake? Shine ya fito daga cikin ƙasar, daga albarkatu da arziki da Allah ya ma ƙasa. Shine zai sa ƙasa ta iya zama ta kai ga matsayin da za ta iya riƙe kanta, ba ta zauna tana jiran wasu ƙasashe tallafi na ƙasashen waje ba. Idan har aka kai ga matakin da za a ce yanzu Najeriya ta koma sai ta karɓo tallafi daga ƙasashen ƙetare, to ai kaga an koma gidan jiya kenan na cewar ana ba ma ƙasar wani tallafi a nan, ana ɗebe arzikinta a can. Sannan kuma idan muka koma muka duba ainihin musabbabin wannan babban matsala da ƙasa ta shiga yanzu, musamman faɗuwar darajar naira da hauhawan ainihin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare, ai ba wai sai ma ka wahal da kanka ba. Babban bankin ƙasa shi da kanshi ai kaji abin da ya faɗa, ya ce ai ba da kuɗaɗen cin hanci da rashawa su ne suka kai ga aka kawo wannan matsayi da wannan kuɗaɗen ƙasashen ƙetare suka yi tsada. Idan ka duba zaka ga cewar Malam Umaru, wake ba da cin hanci a ƙasar nan? Talaka mai noma ko talakan da ke cikin unguwanni shi ke ba da cin hanci? Ai idan duk aka je aka dawo za ga cewar ai waɗannan ma'aikatan gwamnatin, jami'an gwamnati su ne ke ba da cin hanci da rashawa akan waɗansu abubuwa na daban-daban. Idan kuma aka duba a ɓangare ɗaya kuma za a ga cewar 'yan kwangila su ma suna ba da gudunmawa a wannan ɓangare wajen ba da abun goro don a ba su kwangiloli, ko kuma a zo a duba kwangilarsu a ga cewar ta yi daidai ko ba ta daidai ba, don dai su ba da abun goro. So kaga kada'an mu ba ma sai mun hal da kanmu wa 'yan Najeriya mun je muna binciken me musabbabi. Babban bankin kasa ya sauƙaƙa mana, ya ce mana ba da cin hanci da rashawa ne ke kawo wannan matsala. To ka ga babu talaka a cikin wannan kenan. Talaka bai ma san ana yi ba, tunda shi ta ina ma zai ba da abun goro, balle har a ce ya ba da gudunmawar shi wajen tashin kuɗaɗen ƙetare.
Malam Nasiru, bayan cin hanci da rashawa, matsalar tsaro ta ƙara haɓaka lalurorin rayuwar da ya sanya wato buƙatar kuɗaɗen kullum ƙaruwa take yi. Domin ko da ke 'yan kasuwa suna kokawa, shi talaka yamma ya fi kuka, domin abin da ake sarrafawa inda ƙasar waje ake kawo shi dole sai farashin shi ya hau. To ya za a yi a ce to talaka da cikin wannan lalura? Shin ita gwamnati za a ba da wani tallafi ne, ko a'a matakai za a ɗauka na hana ko ɗauka matakan kuɗa yadda ake kasuwar bayan fagen nan ta canza kuɗaɗe, ko a'a shi kan shi babban banki ya kamata shi taka wata rawa gurin hana wato ba da kuɗaɗen ƙasar waje akan bukatu na shagali ba na muhimmanci da gina ƙasa ba?
Wato akwai zargin cewa akwai hamshakai da suke harkar kuɗi a ƙasar nan, ya Allah a banki, babban banki suke, ko daraktoci ne ko wani abu ne, da su ma suna da hannu wajen wannan kasuwar canjin kuɗi. Kuma wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo irin wannan matsalar. Na biyu, gwamnati ba ta yin komai wajen tabbatar da cewa ta farfaɗo da masana'antun da suke Najeriya, musamman na abubuwan da mutane suke buƙata na yau da kullum, a rage amfani da kuɗaɗen waje wajen shigo da kayan da mutane za su yi amfani da shi a cikin Najeriya, in dai har za a iya sarrafa shi a Najeriya. Na ɗaya dai, za a yi amfani da abubuwan da manoman da suka noma a Najeriya. Na biyu, za a ɗau ma'aikata aiki, kuma za a siyar da abin a Najeriya. Saboda haka abubuwan za su yi ta juya ne a cikin ƙasa, maimakon a yi amfani da ɗan kuɗin ajiyar da muke da shi a waje ana ta shigo da kayayyaki waɗanda za mu iya yi a nan. Kuma in mun yi su zai taimaka wajen samar da ayyukan yi ga mutane, ya rage wasu fitintunu da sauransu. Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi a tabbatar da cewa irin wannan abun baya faruwa.
To da wannan jawabi na Malam Nasiru Zahra da muka kawo ƙarshen Idon Mikiya na wannan safiyar a tsarin karin kumallo da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo. A madadin shi da Ben Shaman da kuma Dr. Yusuf Harande, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya. Sai gobe idan Allah ya kai mu za mu dawo da wani sabon shirin kamar da aka saba. Mu huta lafiya.